Abin da nake so da mata, always ku dinga duba meye ya karɓe mu, me ya kamata mu yi, ba ku dinga duba wane yana sai da kaza ya yi rich, ni ma in na sai ke fa bai zama lalle ya karɓe ki ba. Idan kika ce sana'ar wane zaki, bai zama lalle ke ki survive a ciki ba. Amma idan kika sa kika duba me ya dace ke ki, to ta haka sai kiga Allah ya sa miki albarka. Kin yi duk ƙanƙantarsa kuwa.
Na'am.
Ni har soɓo na siyar cikin gida, ina da aure na da komai.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, kamar da kuke gani, a yau mun kamo muku wata hamshakiya kuma cikakkiyar 'yar kasuwa a wadda ta shahara a gurin sai da kayayyaki irin na mata har ma da na maza, ko?
Za a dai fara na maza.
To masha Allah. Muna farin cikin ganin ki a shirin Arewa Talent Show. A wannan shiri ne da muke tattaunawa da manya-manyan 'yan kasuwa da kuma mutane masu baiwa da talent da sauransu. Na san masu kallon mu za su so su ji wato cikakken sunanki da kuma sunan business ɗinki kafin mu shiga tattaunawar ka'in da na'in.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo, sunana Salamatu Muhammad. Business name ɗina kuma Hajja Salma Collection Lagos. A Instagram kenan.
Na'am.
Nake amfani da Hajja Salma Collection Lagos. A TikTok kuma ina amfani da Hajja Salma.
Masha Allah.
Amma wasu sun fi sani da Choice of Lace.
Ok. Kenan kamar kina amfani da suna ne guda biyu.
Yes, amma in ka je searching da Hajja Salma za ka yi searching a TikTok kenan. Amma in ya nuno maka za ka ga name ɗin.
To menene bambancin Hajja Salma da kuma wannan sunan da kika faɗa yanzu?
Choice of Lace. Choice of Lace?
Na'am.
To, Choice of Lace ɗin dai, kamar ni dai na fi son a cikin abubuwan da nake siyarwa na fi ƙaunar lesi.
Kin fi ƙaunar kamar irin me yasa kike ƙaunar lesi?
Ba dan ina sawa ba. Ka ganna ina son sai da lesi amma ba na ƙaunarsa a jikina.
Na'am.
Kafa masu kallo ce ba za su daga siya ba tunda ni ma ba na sawa, a'a.
Na'am.
Kawai dai ka san kowa da kalar suturar da yake so.
Ra'ayinsa.
Ni dai kawai ina son sai da lesi, zan iya cewa to lesin ya fi karɓana, da shi na fara, da shi aka sanni. Ka fahimta?
Eh, an fi a cikin abubuwan da ke siya an fi kin fi yin shura don mu kan ma abin da ya sa muka gayyato ki wannan shirin, saboda akwai wani kalan leshi da a binciken da muka yi kina ɗaya daga cikin wadda kika fi kawo shi a nan Kano da kuma arewacin Najeriya, shine irin su wannan shuwaris me yake wani suna haka da sauransu.
Yawwa, an fi gane Yawwa, kuma na
So akwai mutane da yawa da suka riƙa recommending cewa Hajja Salma, Hajja Salma, Hajja Salma da sauransu.
Haka ne.
To menene ya ja ra'ayin kika shiga business ɗin sutura?
Sutura? Eh to, abin da ya ja ra'ayina na farko, na fuskanci kaga mata da yawa ba su da burinsu na farko idan aka ce akan sutura.
Na'am.
Idan aka ce burin ma mace gaba ɗaya, to kan sutura ne.
Na'am.
Ka san an ce sutura shine mutum, zaka ji Hausawa suna cewa wai sutura shine mutum, ko baka da ko sisi ka sa sutura mai kyau ana ganin ka kaman ka fa haka. Kuma dole ba za ka yi rayuwa ba tunda ba a zamanin da muke ba. Da ake cewa ana ɗaura ganye da sauransu. Yanzu sutura ake sawa. To kaga kuma dole ko da yaushe a cikin wannan siyan sutura, idan mace za ta yi aure, iyayenta su mata sutura, miji ya mata sutura, wasu ma 'yan uwa dangi sai ka ga an ba da gudunmawar suturu. To kaga abu ne na yau da kullum, za ka iya tashi a rana ba sutura a jikinka? Ba zai yiwu ba. Dole sai ka sa sutura.
Gaskiya ne.
To abin da ya kwaɗaita min sai da sutura kenan.
To gashi kin shahara a garin Lagos, kuma nan ma Kano kin zo kin ƙara mamayewa ta ko'ina.
Wai na mamaye.
Alhamdulillah, ana ta jin sunanki kuma ana samun nasara. Amma menene kamar ginshiki ko kuma matakin nasara, Hajja Salma?
Eh to, alhamdulillah. Idan aka ce matakin nasara, nasara ta farko kaman kai ne misali ka sa wannan abun a ranka za ka yi, ina so in yi kaza. Ka san deep inside mind ɗinka akwai matakin da kake so ka taka. Ba mamaki idan ka zauna ka rubuta su a matakai za su iya kaiwa kaman 10. To ko da huɗu ka taka daga ciki, Ko ɗaya ne ma misali, za ka yi wa Allah godiya.
Gaskiya ne.
Tunda me, na farko ka sa ranka za ka yi business ɗin nan, za ka sai da kaza, kuma ka zo kana yi, kuma ana siya a kullum cikin in dai Allah yake da kullum, in dai zan tashi daga safiya zuwa dare, misali a lalace zan samu 5,000.
Masha Allah.
To kaga ai alhamdulillah, wanka ya biya kuɗin sabulu.
Amma da Salma, wannan ai wayo kika wa 'yan kallo don kasu ce mai kuɗi ce ke. Ya za ki ba da wani misalin 5,000?
A'a, to ai misali na yi.
A, to Misali ai To ai ke kin ga yanzu ke bango ce, tunda yanzu role model ce na wasu.
To ɗaruruwa kake son ce?
Akwai mutane da yawa da suke so su zama kamar ke. To in suka ji kin ce in suka ji kin ce kuma kawai a rana kina samun 5,000 da Salma, ai sai ki dan kashe musu ƙwarin gwiwa.
Ni ma kuma ina son zama kaman wasu. To ina laifi?
A'a, karfa ku yadda.
Dubu biyar.
Wallahi tallahi kar ku yadda, faɗe tai kawai.
Ina laifin 5,000?
A'a, wallahi faɗe tai kawai. Hajji Salma, akwai ƙalubale da dama da suke faruwa a business ɗin kamar sai da kaya wanda ya danganci kayan sawa. Kowace sana'a ana samun bashi, musamman hakan yana karya mutane da dama.
Sosai.
Ya kike yi da mutanen da suke neman bashi daga gare ki? Kina ba da bashi ko kuma ba kya bayar, ko kuma akwai wani yanayi da kike
A da can ina bayarwa.
Na'am.
Shekarun baya da suka wuce, kafin na kile. Ina nufin idan na ce kafin na kile, misali na taso customers nake nema, ina da ɗan jari na.
Na'am.
Idan mutum ya nuna yana so ya siya, idan ban bashi bashi ba zai banni da shi.
Na'am.
Ni kuma ina neman wannan customer, zan bashi bashin. Ka gane?
Saboda ba kya so ya gudu.
Saboda bana son ya gudu, zan basa, ko da zan karɓa kuɗina da wahala, amma zan basa. Dan dai ni ma in ga cewa eh, ana siya ɗin. In ya sa in ce eh, wane ya siya kaya wajena, ko in ya sa aka tambaye shi, kaga dole zai ce wajena. Ai shi kuma in bashi ya ci ba zai ce bashi ya ci ba, sai dai ce wajen wance na siya. To ba mamaki daga haka wanda ya gaya wa shi bai zama lallai wanda ya gaya ya zo ya siya bashi ba, tunda shi ba zai sa kaya ya ce bashi ya siya ba. To kaga ba mamaki ta wannan mutumin nima na samu wani customer da ba wanda ba dan bashi ba. To idan na samu wanda ba dan bashi ba, sai in saki dan bashin. Ka gane? Sai in riƙe wanda shi ba bashin ya zo ci ba.
Da haka kike ta dubara ya zamana cewa Kwastomomin ki sun dawo ba sa cin bashi.
Da haka na ta dabara dai. Alhamdulillah, ka gane, marasa bashin ma in sun yi magana 100, ɗaya nake buɗewa.
To masha Allah, masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, a dakace mu.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa.
Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Hajji Salma, da kina da kaman ce ko ofis ko kuma shago ko kuma showroom a Lagos, me ya ja ra'ayin kika yi wani a Kano?
Hajji Salma Collection, gidan ado da fita kunya a fannin sutura.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show.
Sutura na ɗaya daga cikin abubuwan da ke jan hankalin mutane matuƙar kin yi sa'ar samun sutura irin ta fita kunya, kamar irin su Shuwarik Lex da irin su Jewel Lace, takalma da jakankuna irin na kece raini, irin waɗanda katafaren shagon Hajji Salma Collection ke samarwa abokanan hulɗarsu a ko'ina a faɗin duniya. Daure ki ziyarci guda daga cikin shagunan Hajji Salma Collection da ke lamba 3 Ijaya Street da ke jihar Legas, ko kuma shago mai lamba 24 da ke kasuwar Kantin Kwari, gidan Gwalandi, kusa da Alin Dubai da ke kan titin IBB, domin tabbatar da irin kyawun da Allah ya yi miki ta hanyar yin kwalliya da irin kayan da muke shigowa da su, ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka: 07068149369 ko kuma 08073712491 ko kuma 09131999919 domin zantawa da jami'anmu tare da tura muku sahihan hotunan kayan da muke da su, kuma da zarar kun biya kuɗinku za ku ga kayanku a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show.
Wannan Wata dama ce da zaka ko kuma zaki iya tallata kayanki ta cikin shirin Arewa Talent Show, wanda kamfanin Tibilas Media Concept mai tarin mabiya a kafar sada zumunta ya ɗauki nauyin kawo muku.
Eto, abin da ya ja ra'ayina na farko, ba wai don kwastomomina sun fi yawa a Kano ba, a'a. Ka san babban ƙalubalen business ɗinmu shine waybill. Sannan kwastoma suna da abu ɗaya, da ka ga kwastoma zai cire kuɗi ya siya kayan 100,000 ko 200,000, ka ce ba da kuɗin mota 3,000, to zai iya fasa siyayya akan wannan kuɗin motar.
Kan 3,000.
Kan 3,000. Kwastoma suna da wannan, sun tsani biyan kuɗin waybill. To ni kuma sai na zauna na gani da me zan riƙe su. Idan misali yanzu ina da kwastoma Kaduna, Zaria, Bauchi, Jigawa, Nasarawa. Idan na ce misali daga Lagos zan tura kaya zuwa Maiduguri, Bauchi, motocinsu suna kwana 2, kwana 3.
Ba su je ba.
Ba su je ba. Wani sa'ilin a kwana 2 sun isa, amma storekeeper saboda wannan abin da za su karɓa na ajiya, kaya ya isa, ba za su kira ba sai ya kwana. Dan idan an kira ki a ce miki kayan ki ya zo amma kwanan shi kaza, ki zo da kuɗin storekeeper. Ka fahimta?
Eh.
To su kuma customer sai su ga ga kuɗin mota, ga kuɗin storekeeper, Sai su ga to why not, tun daga shaguna a Bauchi bari in tsaya in siya kawai a Bauchi, ko kuma why not, ga shaguna a Kaduna, bari in tsaya a Kaduna in siya.
Kuɗin storekeeper.
To sai na zauna na ga me ya kamata in yi wa kwastomomi. Kai, sirrin kasuwanci na ne, amma ya na iya haka zan buɗe shi. Sai na ce to shikenan, bari in yi wata dabara. Idan kwastomomi Kaduna ina ne suka siya kaya gaba ɗaya, zan ɗau responsibility ɗin tattare kayan gaba ɗaya in turo shi Kano.
In ya so daga nan sai a riƙa rabawa.
Saboda yawa Daga Kano na san duk wani sauran garuruka ya fi sauƙi daga Kano. To in kwastama zai siya kaya, nakan ce masa kwana 2. Kwana 2 nan da nake ce masa, kaga ina sa kaya washe gari da yamma kaya ya shigo Kano, da safe akwai yaro na farko a daidaita yake ma. Ina aiken shi zai buɗe kaya. Dama ni daga Lagos na rubuta wannan gari kaza da number, wannan gari kaza da number. Daga ya ɗau buhun zai je tashan kaza ya tura na kaza, ya tura kaza kaza, irin haka. To a haka dai na ga dai muna ta yi, muna ta yi, muna ta yi, sai na zauna na yi tunani, na ce to why not in fara aiko da kayan kaɗan kaɗan gidan mahaifiyata ana ajiyewa. Idan ana so kawai akwai a gidan mahaifiyata a karɓa. To a haka haka na cika musu gida da kaya. Kullum sai ta ce ba ni da wurin ajiya, kin cinye min kwabobi na, kin yi waye, ƙanne na su tafi shi su ma na tare musu wuri waye. Sai mai adaidaita na ce wane shago yana kaiwa kamar nawa a Kano? Sai ce min to kuɗi kuɗi ne. Na ce to kaka damu, zan shigo Kano lokaci kaza, in na zo za mu duba. To a haka dai muka zo Kano muka duba, kamar da wasa na zo bikin ƙanwata, muka je muka duba, na ga shago ba dai fuskar kasuwa ba ne sosai tunda IBB ne, amma daga baya kwari ne dai, amma ba daga cikin kasuwa ba. Na ce to bari mu fara daga nan. Na karɓa shago. Farko ma ƙalubalen da na samu, da aka tashi sai aka ce min shago da komai da komai an gama, 350,000 zan biya. Ina manna a take na bada kuɗi. To aka ce makulli yana hannun wani, ba zan samu ganin shago ba sai gobe. Washe gari mai adaidaita ya zo ya ɗauke ni, muka je ganin shago. Ka ce me na iske? Kango.
Ba tile, ba komai.
Ba tile, ba plaster, kawai dai a ce an ciccire shago an gina shi, gashi nan dai kawai.
Ga ƙofa an saka.
Ga da ƙofa, eh, an saka ƙofa, amma babu komai, ba tiles, gashi nan dai kamar irin a jera block dai haka, ba shafi ba komai. Na ce maloda ka kashe ni. Ya ce miya jaji? Na ce ce min kai shago, ni kuma a garinmu yadda na san shago An yi fanti, an yi komai, kai dai kawai dan ƙyale-ƙyale da kake ra'ayi ne ka zo ka sa.
An yi finishing.
Sai ce ma ai su ba haka suke ba. Na ce to, na kira aka yi wayarin, aka yi tiles, aka abubuwa dai haka. Na kashe kuɗi. Da na kashe kuɗi sai na ajiye shago, na ce a ta zuba kaya ya zama na ban yi cabinet ba lokacin. Kawai dai na yi wayarin aka dinga, sai da muka ci shekara ɗaya cir.
Ba tare da kin buɗe
ba tare da na buɗe ba. Sannan na zo na ce kai, asarar nan ta yi yawa, kullum cikin aiko da kaya nake, nemo kafinta kawai a yi abin da za a yi a wuce wajen. To shine fa muka yi. Kuma cikin ikon Allah.
Masha Allah. To na san masu kallon mu za su ji address ɗin shagon, tunda a yanzu ya zama shago cike da kaya har ma da waɗanda suke kula da shi.
Nan kan titin IBB, nan gidan Gwalandi kusa da Alin Dubai. Second floor.
To Hajiya Salma, mun yi nisa a cikin tattaunawar mu, amma ban baki dama kin faɗi takamaiman menene ma abin da Hajiya Salma take sayarwa.
Eh, to shine takamaiman abin da nake siyarwa for now. Recently yanzu. Lesi shine na farko. Na biyu atamfofi. Ban fi gaskiya, ba ni da ƙarfi akan atamfofi sosai. Su wa'annan nakan siya irin daga manyan 'yan kasuwa daga Lagos haka, in siya kan leda leda, amma order recently ina order lesi da kaina, personal design ɗina da zan zana in bayar a man a India kenan. Nakan yi order kuma laces daga Australia, sannan nakan yi daga Dubai, wato Swarovski ɗin nan kenan. To su ne abin da na fi ƙarfi, sai kayan amare, bridal material ɗin nan, za ka gansu su fabric ɗin nan dai da sego da ake yayi yanzu da ashoke da takalma amare da clutches dai haka da jakunkuna, takalma dai duka wannan, jewelries duka, zircon, zupin duka.
Na'am. A Hajji Salma, kin yi magana a cikin lasa-lasan nan akwai wanda kike iya yi oda, kusan kamar zanenki ne kike producing ɗin shi. Misali yaya kike yi gurin producing ɗin, kuma ta yaya mutum zai gane kamar kayanki ne? Sannan me dalilin da yasa kike yin producing da kanki, ba kya maybe siya a kasuwa?
Eh to, abin da yasa nake yin producing da kaina, saboda misali, ko in ce dalili shine idan yau aka ce kaya ne na siyo na kasuwa, shi wanda ya order a kasuwan misali, shi ma ai ya ɗora riba. Ni da zan je in yi order, ni ma zan ɗora riba. Ba mamaki a customers ɗin nawa su ma tallatawa wasu za su yi, su ma za su ɗora riba. Ni na siyo 2,000, na siyar 2,500, ta siya 2,800 hannuna. Ta je ta siyar 3,000. To hawan hawa daga haka sai ka ga quality ɗin kaya, kuɗinsa ya fi quality ɗinsa.
Shi ne yake sa ki ga abin 2,500 tafi 5,000.
Yawwa, sai ka ga mutum yana "What I order, what I get." Kaman abin da ya expecting ya gani da ya zo mai a zahiri, gashi nan dai hoto ya fito da shi ya yi kyau, amma in ya taɓa texture ɗin sai ga kamar an cuce shi. Kuma ba cutar nasa aka yi ba. Kawai kayan ya fito ne, wane ne ya kawo, wane ya sara, wane ya siyar. Ka dai gane ai.
Eh, irin ɗorin Kamar yanzu kin ga a cikin irin business ɗinku akwai mutanen da za ki ga kullum status ɗinsu a cike yake da atamfofi da leshi, sai su sa kamar guda 100.
Kayan ya ba hawan hawa.
Wasu ma ki ga suna ta buɗe group. Akwai wani sabon group ma da na ga ana buɗewa yanzu wanda ba za ka iya fita ba, ka yi ka yi ka fita.
Community. Ai dalilin da yasa ake buɗe wannan community saboda masu satan customers.
A to ai kamar yanzu misali in aka saka a cikin wannan community din, kai baka da alaka da kayan, kuma sai su cillo kamar guda 50 a rana ɗaya, ce new arrive, arrive, new arrive ne suke cewa ko arrival.
Eh, ba ka iya fita ba. Eh, mutane ba sa gane. Ina son ɗan yi wani kira ga mutane.
Na'am.
Kamar masu online business irin mu. Kar ka tashi a rana ɗaya ka ga mutum ya posta abu kamar 1,000 ko 2,000. Idan kina posting ɗin kaya, ki dinga duba akwai time ɗin da ya kamata ma ka dinga posting ɗin kaya. Misali, dubawa ake yi da wani baya tashi daga bacci sai 12. Wani kuma da yamma, misali ƙarfe 4 zuwa waye, wani yana wurin aiki, wani ma'aikacin banki ne, wani waye, gashi nan dai abubuwa. Amma idan aka ce bayan isha duk wani ma'aikaci ya da ya ci abinci, ya dan huce gajiya, zaka ga zai dan shiga ya ga me yau online, waye masa magana da sauransa. To idan message ya kawo misali kamar pictures 30, 15, zai iya tsayawa ya buɗe ya gani me wannan. To amma in ka tura pictures 200, 300, ya kake expecting mutum ya buɗe a kwashe mai data?
Wallahi ni dai irin wannan community din na masu sai da kayayyaki ina cikin kamar sun fi guda 100. Ka yi ka yi ka fita ya ki fita.
To a kana da shi ya kai 100, nawa za ka buɗe? Misali yanzu kana neman jallabiya ka siya, kaga group ɗin sun kai kusan 100, sai ka rasa nawa za ka buɗe ka siya, sai ka gwammace gwara ka tafi kasuwa.
Kwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne?
Ne.
Za ka yi tunanin gwara in je kasuwa, an ka buɗe ma ina za ka gane nawa za ka shiga, saboda message ɗin ya yi yawa, wani ma baka san waye sa ka a ciki ba.
To amma me za ki ce, misali wace shawara za ki ba wanda suke turo hotunan da yawa, me yakon su selecting din maybe misali a ce a kaya, a sababbin kaya da kuke kawowa, a ce kamar an samu kaya guda kamar kala 50 sun zo a lokaci ɗaya rana ɗaya. Wannan a matsayina na mai siyarwa ko a matsayinki na mai siyarwa, ke aka turowa, ba shi yake nufi ni kwastoma dole sai na san guda 50 sun zo ba.
Sosai.
Kuma misali ina ganin kamar yaƙi ne.
An zo za a ci ka da yaƙi, ka fito duka. Kin ga ya kwab ɗaya za a yi ma.
Sosai.
Kamar yanzu an turo guda 50, sai ka ɗan saka uku ko biyar.
Yanzu ka gani, misali ina da business partner da muke tare. Misali idan kaya ya zo, in muna da design biyar ko shida, ba ma fito da duka. Za mu iya posting ɗin ɗaya yau. Maybe wannan ɗayan pieces 60 ne maka posta yau, wani 30 ko 35 ya tafi. Kaga ai idan aka bibiya, ba mamaki uwar rabin kuɗin ya dawo. To sai mu bari gobe kuma abin da muka dan samu, misali da safe aka kuma siya, kaga bai wuce irin saura 15 pieces ba. To misali wannan 15 pieces za mu iya cewa a riba ce, sai a ajiye ta gefe, sai a kuma fito da wani, sai a posta, ko kuma 2 days interval haka tsakani sannan mu posta. Saboda in ka tashi, misali shi customer yana da abu ɗaya, kullum yana son new design. To na tashi design biyar ɗin na lokaci ɗaya din na posta, in ya tashi ɗaya fa zai siya, yana son siya kaya biyar, ya ga wannan biyar ɗin, ba zai fa yi selecting ɗin biyar ɗin ba.
Ɗaya zai ɗauka.
Ɗaya zai ɗauka.
A cikin biyar ɗin ba?
A cikin biyar ɗin ɗaya zai ɗauka, yana jira gobe ka kuma kawowa ya sake duba wani. To ka posta duka biyar ɗin, ya ɗau ɗaya, sauran hudun na kake tunanin zai tafi? Wani guri zai je ya nema. Amma idan ka posta ɗaya, sauran guda hudun aka kwana 2 ka posta, sai ka je ce, "Ai wance ta ka sabon kaya."
Again.
"Ai yayi kyau, kaza kaza," sai ka ga ya zo ya kuma siya. Ka fahimta? To.
To kuma kafin mu bar wannan maganar, again akwai wani abu da shi ma na ƙara samun ƙorafi a kai, shine kamar yanzu misali kin yi magana amma baki saka ta in order yadda muke so ba. Akwai waɗanda za ki ga suna zuwa ba su da kayan a hannu ko ba su da kuɗin siyan kayan, amma za su iya zuwa su zama kamar agent ɗin kamfanin ki misali, sai su je su karɓo farashi, maybe ana sayarwa 5,000, za ta zo ta sa a status ɗinta hotunan. Idan mutum ya gani ya ce yana so, za ta ce masa 6,000. Sai ya tura kuɗi sannan ta tafi kasuwa ta je ta siyo, sannan ta tura masa. So kuma idan ta samu matsala ko farashi ya ƙaru ko wani abu makamancin haka, me kun ta gaya mai, sai kuma ta siyo abin da bai kai wannan ba, sai ta tura, sai ka ga ana ta samun matsala. Shi ne za ka ga ana ta rikici.
Wannan ya zama ha'inci. Mu kanmu mun yi ire-iren wannan.
Eh, me za ki ce akan wannan?
Tunda a da kasuwar Lagos ɗin, kafin mu fara kawo namu, mu ma ɗin za mu je su sama a group, muna posta kayan su, in an siya mu ɗan ɗora nama, amma mu ba ma cewa kwastama namu ne gaskiya. Saboda na ji wa'azin da aka ce in dai ka karɓa kuɗi a zuwan kana da shi ne, wai haramun ne. Amma in dai kwastama ya san cewa kayan nan baka da shi, kasuwa za ka je ka siyo. To kaga wannan, dan ni har yau duk da ina kana ban fasa siyan na kasuwan ba. In mutum ya turo, zan iya ce masa sai na tambaya ko akwai kalan ko akwai. Idan na tambaya aka ce akwai, zan da in ce maka available, ka sa kuɗi. To kaga ai na gaya maka, ka san cewa kuma ba kaya na ba ne.
Za ki je ki siyo ne.
Zan je in siyo ne.
Kuma dole an san za ki samu riba.
Yawwa, kuma dole an san zan samu. To zan yi aikin banza ne? Kasuwar Legas lafiya ce, ga rana. Kasuwar Legas in ka shiga lafiya ce, ga ruwa, in aka yi ruwa, ruwa sai ya kai maka cibiya saboda hanyoyi da ba su da kyau. Ga uban hold up, mace in ta fita tun safe daga gidanta ba za ta shigo gidanta ba wata sai ƙarfe 8, wata sai 9 ma saboda hold up.
To misali wani irin ilimi ko kuma wani irin abu zaki nuna wa mata 'yan kasuwa wanda ma suke kasuwa a nan? Menene bambancin kasuwa wanda yake kasuwanci a arewa da kuma wanda yake kasuwanci a Lagos, musamman wanda zai shiga kasuwa neman, kamar yanzu customer ɗinki, client ɗinki just guda ɗaya ta tura miki hoton wani fabric ko na aure ko na wani abu, kuma dole sai kin shiga kasuwa zaki samu. Yaya sauƙin abin yake? Kuma kina iya ɗora riba ya kaɗan ne, ko kuma wannan wahalar da kika sha tun safe har dare akan ta za ta ƙare?
To ai ba zan shiga kasuwa kan abu ɗaya ba misali. Amma dole riba halak ce, ko ba haka ba? Dole in ɗora riba yanda na san ba zan cutu ba. Idan za ki siya abu, ba wai zan tattare duka wahalar in ɗora a kai ba, amma fa zan ci riba, don ba zan miki aikin banza ba. Tunda ke kina kwance, ba mamaki a cikin AC, kin turo kaya, wani kayan ma ban san a ina kika gano sa ba. Kin turo min, na shiga kasuwa tun safe, in je shagon nan akwai, a ce babu, in je nan, in hau sama, in hau bene na bakwai, in hau nan, in sauko in nema, sai ki yi expecting ba zan ci riba ba? Dole in ci riba.
Akalla a Lagos kina iya zuwa kasuwanni nawa neman kaya?
Nakan je kasuwa, kuma ka san babban matsala kasuwanninmu, wurin atamfa daban, wurin lesi daban, wurin takalmi daban. Mace ɗaya za ta siya misali lesi, atamfa, shadda, duk a cire ma shadda, lesi, atamfa, takalmi, jaka, wuraren su fa duk daban-daban. Wani sai ka hau bene na biyar, wani na bakwai. In ka ce za ka tsaya jiran lift wani wajen, wallahi sai ka ɓata awa ɗaya lift bai sauko ba kana jiransa. Saboda daga lift ya tau, wani ya tsayar da shi ya mai da shi waje kaza. To ka gwammace ka yi trek ka hau staircase ka hau kana haƙi. Balle yanda ka yi ƙiban nan kana haƙi kana nema, sannan kuma sai mutum ya ce kaka ci riba.
Neman kuɗi da wahala. Neman kuɗi akwai wahala.
Shi yasa idan mace ta same ni ta ce, "Wance, kin sai min da kayan nan 75, gashi nan wata ta sa 72," idan har baki sa min kuɗi ba, cewa nake je ki siya a can. Rabona ba zai wuce ni ba. In na sa kaina cewa kayan nan 70 misali ake sai da shi, zan sai da shi 75. Kika je kika gano sa wani wuri 74, kai 72 ma, kika zo kika gaya min, wallahi ba zan rage miki ba dan kin nuna min cewa gashi kin gani 72.
Na'am.
Sai in dan na yi ra'ayi. Saboda wacce kika gani 72, ban sani ba scammer ce ko kuma ita walalliyar kasuwa ce, don akwai walallen kasuwa waɗanda kawai suna yi ne don su ɓata aikin wasu.
Su dai a ce an siya a gurin su.
Su dai kawai a ce an siya a wurinsu. Su ne sai ga sun sai da kaya 100, idan suka cire sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, su tashi a tutar babu. Kuma sana'a kana yi ne don ka ƙaru. Ka fuskanta? So dole ne in ci riba da ke kina ji na, kwastomomi suna ji na, riba halak ne kuma dole in ci.
To misali, Hajji Salma, muna son mu ji kamar a lokacin da kina ware lokaci ne wurin shiga kasuwa ko kuma yaya abin yake?
Eh to, ina ware lokaci. Misali, zan iya zuwa kasuwa sau uku a sati. Kaga Litinin yara na school, zan je. Zan iya hutawa Talata, Laraba in je. Juma'a short day ne, ba zan je ba. Sai in bari Asabar, weekend, yara sun tafi Islamiyya, shi ma sai in tafi. To kaga sau uku.
Akalla in kin fita kina iya zuwa kasuwanni guda nawa a wannan kwana ukun da kike fita? Akwai kasuwanni da dama a Lagos. Kuma akwai kasuwar da tafi an fi samun laces, akwai kasuwar da maybe ko da akwai lace da atamfa, amma laces ɗin waccan kasuwar sun fi kyau maybe daidai da irin wanda kwastomomin ki suke nema.
Zan iya je. Zan iya zuwa kasuwanni kamar uku misali.
Eh, muna son mu ji sunan kasuwannin da ke zuwa.
A'a, baya daga cikin harkar business ɗinmu.
Masu kallon mu, a Salma fa na yi ta dan buɗe muku wani sirri kaɗan, ta fa matsa fa.
Ina. So kake kwastomomin su koma neman kasuwa kaza suna.
Masu kallon mu, a dakace mu, za mu dan tafi hutun rabin lokaci.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Hajja Salma, akwai waɗanda za ki ga suke ko kuma akwai waɗanda za ki ga suna sha'awar shiga kasuwanci, musamman mata a karan farko. Za ki ga wata ta samu jari ko mijinta ya bata ko ta samu da kanta, tana son shiga harkar fabric. So wani lokacin za ki ga kawai kwatsam sai ki ji an ce musu ai Lagos akwai ka. Abin da yasa na matsa miki kenan, ina ta so ki faɗi kasuwannin saboda ina son in ji ya ji daidai da labarin da na samu. Za ki ji ana Lagos akwai kaya, akwai kaya, akwai kaya. Wata kawai sai ta siyi ticket ta tafi Lagos, wata kuma kawai ta hau mota ta tafi Lagos. In suka je sai ki ga kayan da za su siya a miliyan 3 ko 2, sai ki ga an siyan musu da su a miliyan 2. In suka dawo su kuma suna tunanin in za su sayar da kayan nan za su iya sayar da su kamar miliyan 5 ko miliyan 4. A nan za su cire kuɗin hotel ɗinsu da waye-waye da sauransu. Sai ki ga in suka ƙara wannan kuɗin, kayan sun yi tsada. Shin kin taɓa cin karo da irin waɗannan mutanen, ko kuma wani shawara za ki ba masu irin wannan business ɗin?
Na ci karo da irin wannan, na san tana kallo na yanzu haka da nake magana.
Na'am.
Ina da wata kwastama a Bauchi take.
Na'am.
Bata ce min ga ta nan zuwa Lagos ba, kwasam ina kwance a gida ranar ban fita ba. "Hello Hajja Salma, na tsammanin kaya da ta siya." Na ce, "A ya gida, ya kike, kwana biyu kaza." "Wallahi ga na a Lagos." Na ce, "Ga ki a Lagos, barkanki da zuwa. To Hajja Salma, ina ne gidanki in zo in huta sai mu shiga kasuwa?" Na ce, "Da ke da wa? Ku shiga wace kasuwa?"
Eh.
"Wai ki raka ni in yi siyayya." Na ce, "In raka ki ki yi siyayya, ga ki a Lagos.
Dan Allah, ko kai ne zaka kula ta?
A'a, to ai kwastoman ki ce, ke tunanin ki bata zo miki da aka karuwa ba, ta ina zaki je?
To ka gani?
A kina da gaskiya, ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. Sai na ce mata, to shikenan, amma ni yanzu bacci nake, in na tashi daga bacci zan neme ki. Ina kashe waya, sai na sa wayata a flight mode. Sai bayan sati ɗaya, ba wai bayan sati ɗaya na kashe waya ba, na sa waya a flight mode tunda ta ji shiru, ai ta san na kashe waya ne.
Ƙwarai da gaske.
Kiran duniya, ina kunna waya wuraren isha, tun ta kira ni da safe ƙarfe 9 da wani abu, sai wuraren isha na cire wayata a flight mode. Ina cirewa ko na ga message ɗin ta rututu: "Ina ta kiran ki, amma na shiga in fara tsince tsince, idan na same ki a waya zan nemi hotel in kama." An kai daidai inda nake so na ji. Za ta nemi hotel ta kama. Kaga ai expensive ne.
Eh, kina son ne ki koya mata wani darasi.
Yawa.
Ta gane abin yake.
Ban ce mata ƙaliba, ta zubo min message, voice note ma ban buɗe ba, kawai dai message na karanta, saboda ba zan ci data ta a banza ba, ba karuwa zan yi da ita ba. To sai bayan, ban san dai ya ta yi ba, duka ban san ya aka yi ba a ƙare, sai bayan kwana 3 ne ko sati, sannan sai ta kira ni a waya da wata number, dan na daina ɗaga wayarta. Sai ta kira ni: "Haba Hajja Salma, ya zaki man haka? Na daɗe muna kasuwanci tare da ke, kaza kaza." Na ce tabbas baki ƙarya ba. Na ce amma baki yi yanda ya dace ba. Ta ce ta yaya? Na ce me kika zo ki min surprise? Ni ai ba mijinki ba ne da ki min irin wannan surprise din. Na ce ni abokiyar kasuwanci ne ni da ke. Kamata yake ce, Hajja Salma, ina neman shawara, ina so in shigo Lagos, ina so in zo in siya kayayyaki kaza, saboda yanzu da yawa nake so, ko zan buɗe shago ko wani abubuwa.
Ko wani abu
Amma ba za ki wanko kafa sai bayan kin shigo ki ce min ga ki a Lagos ba. Ya kike expecting? Ni ban gaya mijina za ki zo ba, kawai sai in ce ki zo gidana. Ni nake da gida, dole in gaya mai gidan wance za ta zo, kwastama ta ce kaza kaza. To kawai daga sama sai in ɗauko kin kaki gidana, ban san ki ba, ban san ya kike ba. Baki yadda da ni ba kenan. Na ce ban yadda da ke ba, saboda haɗuwan online ce. Yanda ni na yadda da ke nake turo miki dukiya. Na ce dukiya kika ce, account kike sawa. Ba wai haɗuwa muke face to face ba, na san wace kalan mutum ce ke. Shi kenan sai ta kashe waya, shine har rana ita yau. Ina gama blocking ɗina ta yi, nima na ce a sauka lafiya, Allah ya kawo wacce tafi ki.
To amma like wani irin shawara zaki bawa waɗanda kamar misali akwai mutane da dama da suke ganin kina Lagos kuma maybe suna so ku partnership na kasuwa. Misali, a naki tunanin wani irin hanya ya kamata su bi, ko kuma wani irin shawara zaki ba su, domin kin fi kowa sanin halin mutanen da suke kasuwanci a Lagos, musamman in suka samu wanda bai san harkar ba. Shine zaki ji ana cewa irin mutum ya je kasuwa an masa kub ɗaya. To a matsayin ki na wadda kike da ilimi kuma kike gogayya da mutane 'yan kasuwa a Lagos, me ya shawara da zaki ba wadda suke son shiga wannan business ɗin?
Shawaran da zan ba wa waɗanda suke son shiga harkar online gaba ɗaya, misali, shi online yana da abu ɗaya: ke da kike wani gari, kayan nan a kasan akwai wani problem ɗaya ma yanzu da muke facing. Customers ba abin da suke so yanzu irin su samu direct contact inda kake saro kaya. Kuma abu ɗaya da ba su sani ba, za ka iya zuwa ka siya jaka, misali LV ɗin nan, jakan nan tana nan quality by quality, grade by grade, kuma duka za ka ga same shape da komai. Wallahi idan ba zuwa wurin kai ba, baka isa a hoto. Wani sa'ilin to jakar 15,000, jakar 150,000, da ita ake tallan jakar 15,000.
Ta 150,000.
Hoton ta 150,000 da shi ake tallan 15,000. Ni ba mamaki babban na posta na sa 150,000, sai wata ta gan shi 15,000. Saboda mutane ban sani ba, rashin tunani ne ko na, sai kaga kai wance dama kayanta ba ƙaramin tsada ba ne da shi. Na haɗu da ainihin warehouse inda ake kaje kunkuna, gashi nan an sa shi a kaza, ba sa tunanin quality fa. Imagine ta ya za a sai da abin 15,000, ɗari da hamsin.
A 150, gaskiya dai abun ya yi yawa.
Kaga ai differences din yana da yawa tsakani, ko da kuwa 35 na 15,000 a ce 35, ai akwai differences da yawa. To ya kamata abin da zan yi jan hankali ga masu sai da kaya online, ku daina kyashin cewa sai lalle lalle sai kun nemi direct. Ku dinga ƙoƙari, ina magana akan 'yan arewa ne, idan na ce arewa, Kano, Kaduna, Zaria, Abuja, Maiduguri, duka da ku nake. Ba wai ina yi don son kai ko son zuciya ba. Ina yi ne saboda ya amfane ku, ya amfane mu gaba ɗaya. Idan kika haɗu da mace online tana sai da kaya, in dai zuciyarki ya kwanta da ita kuma kina siyan kayanta da aminci, ki ci gaba ku dinga wannan mu'amalar tare. In dai kin san cewa a garin Lagos take a zaune, kina siyan kaya hannunta, to kar ki dinga hange. Akwai wanda zaka gansu da yawa yanzu a social media su ce suna sai da contacts. Zan iya rantse maka, babu kyau ka yi rantsuwa kan kasuwanci, amma 100% contact ɗin da suke siyarwa na kaya ne fake, ba masu kyau ba. Suna nan sun yawa a TikTok. Zaka ga mace tana cewa tana sai da Lagos contact, akwai na lesi, akwai na waye. A ƙarshe ma sai ta baki wanda zai scamming ɗinki.
A'a, ban gane ba. Wannan ma wani bayani kika ɗauko da kyau. Lambar waya ce ake siyarwa? Ba ma
Kwarai kuwa, suna nan a TikTok da yawa. Wai ana sai da lamban waya, in mai takalmi kake so, in mai shadda kake so, in mai me kake so. Bayarbe kuma yana da abu ɗaya, macuci ne, ba shi da gaskiya. Bayarbe ba shi da gaskiya, ban ce dukansu ba, amma 100%, 99% ɗin Yarbawa ba su da kirki. Da wuya ka ga Inyamur ya cuce ka. Abu ne mai ɗan wahala, suna yi amma ba kamar Yarbawa ba. Ka fahimci abin da nake nufi? Saboda shi Bayarbe zai iya kawai online ka gan shi, maybe kin siya contact, kin zo kin siya abu wajen shi, kin mai magana ta online, ina gari kaza, ina son kaza. Yana da wani hannunsa ya tsinke, misali ma original ne, hannu ya tsinke ko zip baya yi, kin ce waybill za miki, yana ajiye, dama ya zame mai kaman asara. Ke baki san shi ba, bai dame sa ba, zai ce bari ya packaging ya tura miki. Kaga ai shi ya rabu da wannan, tunda ba ganewa zaki.
Tunda ba ganewa zaki ba.
In kika mai complain, zai ce sai dan a mota da ya sa miki ne ya samu matsala, shi ba daga wurinsa ba ne.
Kuma ba yadda zaki.
Kuma bayan da zaki, saboda dama online kika siya contact din. Amma kaga mu misali 'yan Lagos, vendors ɗinmu na Lagos, muna da ƙungiya ɗaya ana kiransu Lagos Base. Ƙungiya ce babba, mata ne, mun fi sama da 300. Matan aure da muke nema mun fi sama da 300. Muna da admin guda ɗaya wata ita ce tsaye a kanmu, ta zama kamar uwa, tun da ba yariya ba ce a kanmu. Muna da kwamitin da ya zama na in ko da an wanke ki,
In dai har a cikin ku ne.
In dai har a cikinmu ne, za a gano wace ce. In dai kin tabbatar da account number ɗin da kika sa kuɗi, sannan kin san brand name ɗin me shi, to za a nemo kuma za a da miki da kuɗinki. To za ka ji tsoron business da irin wa'annan?
A ina ina.
To idan kin siya wurin Bayarbe, wa za ki nema ya je ya nemo miki? Za ki shiga mota ne ki zo karɓan kuɗinki?
Gaskiya.
In kin zo, lalle ne baki address ga inda yake, sai dai in wani layi daban zaki. Kuma Bayarbe ma yana da wayo, haka kurin ba zai baki address ɗinsa ba, saboda yana da tsoro, yana tunanin bai san da me kika zo ba, wace irin mutum ce, saboda duniya ba gaskiya.
Gaskiya ne.
So abin da nake kira a kai, don Allah mu cire kyashi. Idan kina da kuɗi, kina so ki fara business, kina da vendor ɗaya a Lagos da ke siyayya wurinta, ki yi ƙoƙari ku dinga mu'amala ta arziki. Me mu'amala ta arziki? Za ki iya cewa, wance, kina sayar da min da atamfa 10,000, ina so ni ma in dinga ba da atamfan nan akan sari. Ki yi ƙoƙari ki cire min wani abu yanda ni ma zan ba da akan sari, ba zai yi yawa akan yanda ke ma kike siyarwa ba, yanda ni ma kwastomomi na na gida ba za su guje ni ba. Idan da fahimta, na yi imani da Allah za ta cire miki.
To amma da Salma, a fahimta ta nan akwai kamar abubuwa guda biyu da na gano. Akwai waɗanda hali ne na ɗan adam a kasuwanci. Akwai wanda bai da jari kuma yana so ya yi kasuwanci irin na wanda yake da ƙarfin jari.
Shi ne ya fi yawa.
Yau duk shine yasa kika ga suna neman contact ɗin da waye da sauransu. Saboda in kin lura, mutum ne yana siyan kayan da ba su gaza 100,000, 200,000 ba. Ina kama akwai wahalar da kai gurin neman, sai ka nemo direct access inda zaka siyo kaya.
Inda ake siya.
Wadda kake siya a gurinta maybe tana iya cire kuɗi daga miliyan 1 zuwa miliyan 50 zuwa miliyan 30, 40, baka sani ba.
Farashin ku ba zai zo ɗaya ba.
Eh, baka sani ba. Kuma maybe tana da store ma wata. In ta siyo, za ta ɓoye su saboda harkar dala da waye da sauransu, ta riƙa sai da kayanta a tsanaki. So ni ina ganin shawarar da ni ma zan ƙara akan maganar ki shine 'yan kasuwa matsakaita, kamar wanda suke sai da abubuwan nan on status da kuma wanda suke siyarwa irin su dan siyo ɗaya biyu haka da sauransu. Ana kaiwa ne rayuwa, ana tafiya ne step by step.
Sosai.
Ita ma Hajja Salma da kuka gani ta fara ne da kaɗan har ta kai matakin da take. A farko ta faɗi cewa da ba ta ma da shop a Kano.
Turo kayan take a mota har Allah ya bata nasara ta zo ta buɗe shop. Kun ga kenan ta taka wani rawa ita ma kafin ta kai yadda take. Saboda haka yana da kyau mutum ya bi a hankali, a bi a sannu, in Allah ya yarda mutum zai kai yadda yake.
Insha Allah.
Hajiya Salma, kafin na ba wannan topic din shine yanzu misali, sai wata ta kalli wannan interview din kuma tana son ta shiga wannan business din. Sannan maybe ta rasa wadda ita tana da kuɗin kuma tana sanyi, amma ta ba ta da ido na wadda Za ta tsaya mata tsayin dakawa da za ta yi kasuwancin da kyau.
akan business ɗin.
Ta yaya za ki iya taimakawa wanda za su iya bin tsari na yadda za ku yi kasuwanci ba tare da an samu matsala ba?
Eh to, misali ne yanzu idan mace ta kamar yadda wata a ce misali ta ga interview ɗin nan, sai ta mun waya: "Wance, na ga kaza kaza, wallahi dama ina son in yi business kaza." Abu na farko da zan tambaye ki, wani irin business kike so ki yi? Online kike so ki, ko kuma kina da misali ke 'yan makaranta ce, kina so ki dinga shiga da shi makarantar ku, ko kuma a gida kike, kina so ki zamana kina yin business ɗin a gida, 'yan uwanki da waye suna taya ki dai, suna patronizing ɗinki da sauransu. Abu na farko da zan tambaye ki, zan ce a environment ɗin da kike, ya kike ganin yanayin wajen, wani irin abu suke sawa? Idan na ce wani irin abu suke sawa, ba wai ina nufin ƙananan kaya suke sawa ko kuma manyan kaya suke sawa ba, a'a, kaya suke sa mai tsada ko mai sauƙin kuɗi. Idan environment ɗin da kike sun fi son abu mai tsada, idan kika kawo ƙanana ba mai kallon ki. Ka fahimta? Amma idan kika ka abu mai tsada, za ce kai ai wani kaza, ai kayanta kaza, ai kayanta shine na gani wurin wance kaza. Ka gane? To za ka ga daga mutum ɗaya ta siya, ta ce ai na ke siya, ai gidan wance, ai wance ke siyawa, mu shiga ki gani. To daga haka daga haka wace ta yi introducing ɗinki zuwa wurin wance, a haka a haka dai sai ka gan Allah ya sa miki albarka, kin kai matakin da ma baki tunani ba.
Masha Allah.
Ka gane?
Na gane.
Amma ba za ki ce kawai ina son in yi business, ai na ga ƙawata tana sai da lesi, ni ma fa lesin nan zan siya. Ba mamaki ke lesi bai karɓe ki ba, takalmi da jaka shi ya karɓe ki. Tunda ba mamaki environment inda kike suna da inda suka saba siyan lesi, takalma da jaka ne ba su da shi. Sai ke ce bari in gwada takalma da jaka, sai ki wannan takalma da jakan su suka karɓe ki. Abin da nake so da mata, always ku dinga duba meye ya karɓe mu, me ya kamata mu yi, ba ku dinga duba wane yana sai da kaza ya yi rich, ni ma in na sai. Ke fa bai zama lalle ya karɓe ki ba. Idan kika ce sana'ar wane zaki, bai zama lalle ke ki survive a ciki ba. Amma idan kika sa kika duba me ya dace ke ki, to ta haka sai kiga Allah ya sa miki albarka, kin yi duk kankantarsa kuwa. Ni har soɓo na siyar cikin gida, ina da aure na da komai a cikin gidanmu, kuma wallahi maganar da nake maka, a rana sai in yi cinikin sama da 6,000.
Soɓo.
Soɓo sama da 6,000. Yayyen mijina waye gashi nan ƙofar gida in suka zauna majalisa ne ɗaya, sai a aiko, a rana sai a sha sama da na 2,000, 3,000, banda 'yan anguwa.
Masha Allah.
To ka gani, a haka a haka dai, da kuma na zo ina sha'awar dai online ɗin, tun ina ɗorawa na mutane kaɗan kaɗan, sai na ga kuma yana karɓe na, da na kai wani stage sai na ajiye soɓo gefe, sai dai in yi na sha.
To misali Hajiya Salma, idan suka yi miki magana online,
haka,
za ku tattauna kuma za ki ba su kamar free consultation kenan akan yaya suke so su fara da dai sauransu.
Insha Allah.
In ta kama ma za ku iya yin partnership na kamar su riƙa siyan kaya a hannunki.
Insha Allah.
Wanda kamar misali in kina sai da lesi 15,000, maybe su tun da maybe za su riƙa siyarwa ne a kasuwanci ko shago ko wani abu, za su iya samun sa da sauƙin da maybe bai fi sha huɗu, 13, ya danganta da yanayin kasuwa.
uku, sha uku, sosai. Insha Allah.
So ina ganin kamar wannan dama ce, kuma kin ga ko da ma ta kama suna son zuwa Lagos din misali, ke ma a yadda kuke kasuwanci in kin fuskanci akwai gaskiya da amana, sannan kuma sun bi hannunki, Kin ga ko ba za ki sauke su a masaukinki ba, za ki guiding ɗinsu Yadda yawwa za su zauna a hotel, amma kuma za ki guiding ɗinsu zuwa kasuwa.
ka'idar da ya kamata. zan masa jagora zuwa kasuwa. Amma mafi soyuwa su siya a hannuna.
Masha Allah, masu kallon mu, za mu ɗan ƙara tafiya hutun rabin lokaci, a dakace mu.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show.
Talent, Arewa.
Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Hajja Salma, ya kike iya haɗa zaman aure da kuma kasuwanci?
To, duka kowanne yana da lokacinsa.
Na'am.
Tunda misali idan aka ce gari ya waye, duk wani magidanci ai zai fita nema. A lokacin da zai fita nema, ke ma tunda da fahimta ya san ke ma za ki fita naki nema. Ƙoƙarin ki ɗaya dai ki da gida kafin shi ya dawo.
Na'am.
In kuma baki da ba kafin ya dawo, ya zamana dai akwai wanda zai rarrage miki ayyuka. Misali yara sun dawo daga school, za a cire musu uniform, za a yi waye da sauransu.
Na'am.
Kafin ke ki dawo ki ɗora abinci, ya zamana dai kafin mai gidan ya shigo ke kin gama abin da ya kamata ki gama. Dama kafin ki fita, in ya riga ki fita, kafin ke ma ki fita naki uzurin, za ki ɗan gyaggyara gidanki da yanda ya dace. Ko da falo kina da mai miki da sauran ki, ɗakin mai gida dai za ki gyara naki.
Na'am.
Da ki gyara masa. Tunda shi wannan dole ke ce za ki ba wani za ki sa yayi ba.
Na'am.
Za ki gyara wannan sauran dai shi in kina da mai aiki ko wata taki tana kusa da ke ta yi wannan.
Na'am. Na'am. To abin da nake nufi da kike haɗa kasuwanci da wannan shine akwai wanda zaki ga suna kasuwanci amma irin ba sa samun support daga gurin mai gidansu.
Eh.
Shi dai bai hana su ba, baya yi, amma irin haka dai, to yaya mu'amala take tsakanin?
Amma ran shi baya so. Eh, to ni dai gaskiya alhamdulillah 100% ina da support a wajen shi.
Na'am.
Saboda misali ko da mantuwa ne na ce kaya kaza na manta shi a kasuwa a kamo waje kaza, na dawo na gaji, na ce wani kayana ne ya zo waje kaza ko airport ko kaza, zai je ya ɗauko min.
Da kansa?
Da kansa.
Ranka ya daɗe, muna godiya.
Zai ɗauko min. To kaga wannan ma babban wani support ne da ya bayar.
Gaskiya ne.
Amma duk abin da yake kawo wannan support ɗin shine mutunci. Ita mace ko da budurwa ce ba mata aure ba, yana da kyau ki riƙe mutuncin kanki.
Gaskiya ne.
Idan namiji ya riga ya san wace kalan mata yake da shi, ta riƙe mutuncinta, ta san kanta, dole zai bata 100% yadda yanda ya kamata.
Gaskiya ne.
Amma idan baki riƙe kanki ba, ba zai yadda ma ki fita neman ba, har ma ya yi supporting ɗinki ya je ya tallafa miki ta wani fannin. Shi yasa mutunci yana da matuƙar amfani a rayuwar 'ya mace, wala budurwa wala mata aure.
Masha Allah. To ranka daɗe, muna godiya sosai, kuma 'yan uwana maza sai a ci gaba da dagewa. A kun ji yadda Hajja Salma ta yabi nata, bari a masa kirari gogon ƙarfe za a ce. Kun ji yadda ta yabe shi saboda irin support ɗin da yake bata. Mu ci gaba da bawa mata dama suna cika burukansu na kasuwanci da kuma aiki a lokuta da dama, domin yana da matuƙar muhimmanci a wannan zamanin. Duba da yadda rayuwa take tafiya, abubuwa na rayuwa sun yi wahala, abubuwa na rayuwa haka dai ga su nan dai. So yana da kyau a wani lokacin ka koya wa matarka kasuwanci ko wani abu makamancin haka.
Kuma su ma matan a dinga taimakawa maza.
Yawwa, su ma kuma mata ba wai kasu a to ai ga wata tambaya, yaya yana dan benefitin daga Hajja Salma Collection?
Yana yi mana, tunda yau ko riga na canja wa ɗansa ai yayi benefiting a ciki.
A'a, wannan ke ma ai aiki ce, aiki ce ai.
Ah, to ina zuwa, ɗana ne da aka tashi aure, ci, sha, sutura da akan wa aka ɗora? Eh mana.
Hajja Salma, wannan wayo ne. So muke mu ji, misali kina iya ɗaukan maybe nauyin cefane na sati ɗaya, a ce yau kawai ki ce ya huta, kawai ke za ki ɗauki nauyi?
Ko ban ce ya huta ba, misali idan ya saba ba da 2,000, idan ina ra'ayin girki in faranta masa, zan iya kashe 10,000 in masa.
Yana cin pepper soup kyauta kenan.
To ka gani, har cowtail yana ci.
To masha Allah, Hajja Salma, akwai wani abu da nake so in tambaye ki guda biyu. Ina ga kamar su ne kusan tambayoyi na ƙarshe da zan miki, sai mu rufe wannan shirin saboda yanayin lokaci. Akwai sirri a business ɗin fabric, wato masu sai da kaya.
Haka.
Akwai wani abu da yake faruwa wanda za ki ga wani lokacin mutane suna so su sai, kamar yanzu misali 'yar uwa ce da 'yar uwa.
Haka.
Irin ita tana jin kunyar yin kasuwa da ita. Kamar irin don ta tabbatar mata da cewa wai kuɗin kayan nan haka yake, sai ta je maybe ba ta da kayan.
Haka.
Tana maybe za ta iya shiga page ɗinki Hajja Salma ta ɗauko kayan sai ta haɗa A ba baki da ke ba, ki san mata yi ba.
baki da ni.
Sai ta shiga page ɗinki ta screenshot har da sunanki, sai ta tura wa can client ɗin cewa kin gani, wallahi gashi nan daga page ɗin Hajja Salma 13,500 ne abin nan, ba abin da na dora.
Yadda yake haka yake, saboda mai takamata kuna da ɗan wani local arrangement, ke kuma maybe za ki iya sayan mata 12,000. Kina ganin wannan abun strategy ne mai kyau ko kuma kina ganin kamar akwai kuskure a ciki?
Eh, to gaskiya strategy ne mai kyau.
Na'am.
Abin da yasa na ce, saboda ai kamar yadda na yi magana a baya, ita sana'a don riba ake yin ta. Idan babu riba, ka san akwai 'yan son, me ake cewa Hausan ne, 'yan son ganin kwakwafi ko menene. Wata zaka ga tana son ta siya abu wajenka, amma ba ta so ka ƙaru da ita. Ba kuma don komai take so ta siya wajenka ba, saboda ta fi sanin cewa wurinka za ta samu mai kyau kuma ba za ka cuce ta ba, amma kuma ba ta so ka ƙaru da ita. To irin wannan mutanen, ai ko a online zaka ga mutane daban-daban ne. Wannan yana sai da kayan shi high price saboda followers ɗinsa, masu siyan kayansa manya ne.
Na'am.
To idan ta tashi sai ta duba, a barin je page ɗin wance, tunda kayan nan fa ta san iri ɗaya ne, amma na page ɗin wance ya fi tsada, bari mata screenshot nuna mata page ɗin wance. Kaga idan ta gani za ta tabbatar, ai kai, ita fa kaza ta bani, amma page ɗin wancan gashi nan bambancin dubu kaza.
Na'am.
Kaga ta gani cewa ai inda ta nuna mata page ɗin ya fi tsada, sannan ta nuna mata ita ta ka kuɗi kaza, ba mamaki ita nata page ɗin 13 ta sa, wancan kuma ta sa 15, ta nuna mata na 15 ɗin. Da ta zo ta gani sai ta ce wancan rage min, sai ta rage mata 500, ta bata a 12,500. Ita kuma kayan ba nata ba ne. Da ta je siya misali wajena ko wurin wata, ita kuma an rage mata 1,000 na. To kaga ai ta samu riba kan riba.
Gaskiya ne.
Kuma a haka tana ganin ba a cuce ta ba.
To misali kina da kwastomomi da yawa.
Haka.
Kuma akwai wanda suke siyan kayan ki ɗaiɗai, akwai wanda suke siyan kayan ki da yawa.
Haka.
Muna son ki zaɓo mana mutum uku ƙwara-ƙwara a cikin kwastomomin ki wanda kina ji da su. Dalilin da ya sa muke so ki zaɓo su, muna son ki musu godiya ne, ki ƙarfafa musu gwiwa na yadda kike jin daɗin business ɗin da kuke yi. A cikin kwastomomin ki na duka
'Yan sarin ko kuma masu siyan ɗaya-ɗaya ko kuma misali a Lagos base da nake gaya maka muna da ƙungiya.
Za ki iya Ki ɗauko a Lagos base guda ɗaya.
Okay, ɗaya ko Okay.
Sai ɗan sari again.
Kai, a Lagos base na ko mutum biyu. Ba zan iya zaɓen ɗaya cikin ɗaya ba.
Me yasa kike so ki ɗauko mutum biyu?
Ɗauko mutum biyu? Saboda mutum biyun nan ina alfahari da su.
Me ya sirrin alfahari da su?
Sirrin alfahari da su, ban taɓa posta kaya ya ƙare ba su siye shi ba, da kamar wuya.
Kamar suna sawa ne ko kuma su ma suna sayarwa?
Su ma suna siyarwa ne, su ma kuma manya ne, suna odan kansu da sauransu, amma suna supporting ɗina.
To za ki iya musu godiya, ki kira sunan business ɗinsu su ma domin su ji daɗi cewa suna proud da Hajji Salma, suna patronizing ɗin business ɗin.
To akwai Mila Fabric, ina godiya sosai, tana nan a Instagram. Sannan akwai Queen of Lace, ita ma ina godiya sosai.
Masha Allah.
A Lagos base kenan.
Eh. To sai kuma ki duba a cikin kwastomominki wanda suke nan arewa misali.
Ghana ko Niger ko Kano.
Eh, za mu tafi out of country. Yanzu kamar wanda suke arewa misali, ko mai siyan ɗaiɗai ko kuma wanda maybe suke siya in bulk.
Eh, to akwai, ok, a Nigeria kake nufi kenan?
Eh, a Nigeria.
Akwai ga sunanta, a Zaria take.
Na'am.
Hajiya, na manta sunanta saboda da sunan yarta nake kiranta.
Ok, to ai za ta gane kanta.
Yawa.
Hajiya, to muna godiya yadda ke patronizing ɗin Hajja Salma har da ke a cikin ba da gudunmuwa ta kai yadda ake a yanzu.
ƙofar gidan iya.
So misali mu tafi outside of countries, misali a Ghana, waye da sauransu, maybe ko African countries ɗin nan.
Ghana, Niger. To a Niger akwai Maman Aisar.
Na'am.
Ina ce mata 'yar Niger.
Na'am.
Ta san kanta. Maman Aisa ne ko Aisar ne, ba na iya kiran sunan sosai, da kika aurar da 'ya kwanan nan. To ita ce best customer ɗin a Niger.
A Niger.
Yawwa.
Na'am. To misali na jikin ambaci Ghana, shi ma kina da kwastomomi a can sosai.
Ghana. Ina da shi. Idan kuma a Ghana ne, akwai Mukas Collection ko? Mukas ne suna? Eh, ta san dai da ita nake.
To mutanen Ghana, mutanen Ghana kuma muna muku godiya, kuma a ci gaba da patronizing din Hajja Salma Collections. Insha Allah za ta ci gaba da kawo muku kaya fiye da wanda kuke tunani.
Insha Allah.
Wannan shirin namu shiri ne da muke domin mu ƙarfafa wa 'yan kasuwa gwiwa. Muna kiran su mu tattauna da su, su faɗa mana irin nasarori da kuma ƙalubale da ake samu, ta yadda wani in ya ji zai gyara nashi kasuwancin.
Wanda kuma yake sakaci, in ya ji sai ya ƙarfafa gwiwa, ya ƙara dagewa akan yadda yake yi. Duk wanda ya ji hirar da muka yi da Hajja Salma zai ƙara dagewa ƙwarai da gaske, musamman mata wanda suke kasuwanci na harkar kaya, da wanda suke online, da kuma wanda Allah ya bawa dama na buɗe shops. So saboda haka a ƙara dagewa, a riƙe gaskiya da amana, domin ita ce matakin komai.
Gaskiya ita ce matakin farko.
In na fuskanci harkar fabric, abin da ya fi matsala shine gaskiya. Mutum ya siyi abu, a sa mai abin da ba shi ba, wanne yana sawa Yes.
Gaskiya. Ka ba shi abin nan da yawa. Yana discourage ɗin business.
To saboda haka yana da kyau mutane su zama masu gaskiya da amana. In Allah ya da za a kai nasara da dama.
Sosai.
Hajja Salma, ina so ki kalli 'yan kallo da kyau, a ki musu bayanin yadda za su iya samun Hajja Salma a duka social media platforms ɗinki da kuma lambar waya da za a iya samun ki idan ana so za a yi oda ɗin kaya.
To. To, a Instagram za ku same ni a Hajja Salma Collection Lagos. A TikTok kuma za ku same ni a Hajja Salma. Sannan namban waya na, da wanda yake buƙatar in sa shi a WhatsApp group ɗina, ya neme ni a namba, da Hausa zan yi 00.
Eh, a za ki iya faɗa da Turanci, za ki iya faɗa da Hausa, duk anyone.
Ok. 08073712491, ma'ana 08073712491.
Masu kallon Hausa ce take mata wahalar fassarawa, shi yasa kuka tana ɗan tafiya sai ta lissafa da Turanci sannan take converting ɗin shi into Hausa. Hajja Salma, kin zo mana da wani packet a leda, sai dai ban tambaye ki wannan menene ba.
Eh, wannan package ɗin ire-iren daga cikin kayan da muke kawowa ne.
Na'am, wannan kamar oda ɗinki ne wanda ke kika zana.
Wannan kaman kaga misali yawa wannan design ɗin, misali wannan design ɗina ne, ni na zana aka min su.
Na'am. Na'am. Hajja Salma, ai gara in riƙe da kaina.
Eight colors.
Kun ga wannan shi muke kira true talent. Talent ɗin da kuka ga muna ta magana a kai shine a matsayinta na mace a 'yar kasuwa, Allah ya bata baiwa da ilimi ne da za ta iya ƙirƙirar design da kanta, ya fito kasuwa, ya zama na cewa product ɗin nata ne duk inda ta shiga.
To.
Amma Hajja Salma, akwai wani level ne da kike yi a jiki ko wani abu da za a iya gane cewa daga kamfanin ki ya zo?
Eh to, ban fara wannan ba.
Ok.
Amma nan gaba ina sa ran farin wannan, ya zamana tunda kaga su kansu masu mana su ma suna so a san su, tag ɗinsa suke sawa.
Na gane.
Amma with time idan ka kai matakin da kake so ka kai, ba za ka yi amfani da wannan tag ɗin nasu ba, sai dai kai ma ka yi amfani da tag ɗinka.
Na'am. Masha Allah. So mun ga wannan design ɗin, sai kuma wanne ne?
Kamar irin embroidery, shi kuma wannan atamfa, kowa ya san embroidery atamfa.
Na'am.
Wannan plain kenan wanda aka yi da plain chingavi. Ana yi da atamfa chingavi gold, ana yi da satin, ana yi da super dai da sauransu. Amma wannan da chingavi ne plain aka yi da ita.
Duk ita ma design ɗinki ne?
Ita ma duk design ɗin mu ne.
Masha Allah.
To sai wannan shi ma embroidery, wannan material, voile material, amma medium ne wannan.
Shi ma dai yana cikin design ɗinku da kuke yi.
Duk yana cikin design ɗin da muke kawowa. Ka gan shi wannan plain, shi ma ana yi mai aiki haka kamar embroidery ɗin nan, amma wannan plain one ɗin ne, plain voile ɗin ne wannan.
Eh.
Shi ma mukan zaɓi design kuma production ɗin sukan ba mu design in muna ra'ayi.
To Hajja Salma, ki ce masu haɗa lefe kawai su neme ki kenan.
In sha Allahu.
So kina da wani tsari ne na haɗa lefe musamman? Kin san an ce kayan Legas ɗin nan ba akwai kyau sosai.
Akwai kyau, akwai kuɗi. Misali a ƙanƙancin kuɗi, inda wanda yake son ya haɗa lefe ya neme mu.
Na'am.
Mutane ɗaya zuwa biyar da suka fara haɗa lefe zan haɗa musu a 1.5. Wannan wata kyauta ne, komai da komai.
Komai. Wannan kamar wani giveaway ne kika bayar kenan.
Wani giveaway ne na zo na yi a Arewa.
Akwati kawai zai siya ko har da akwati?
Hadda akwati.
Hajja Salma, ki kalli 'yan kallo da kyau ki ba da wannan.
Hadda akwati, ko da kai za ka ƙara aure, kan uwar gida ta.
A'a, ni ba zan ƙara ba. A'a, ki bar dai wannan magana dai. Kalli dai, kalli dai can.
To kun ji dai shi mijin Hajiya ne, mijin mace ɗaya ne.
Ai ba komai dai, kalli can dai. Kalli can dai, duk wanda zai ƙara aure ko wanda zai yi sabon aure
Mutum ɗaya zuwa biyar daga yanzu zuwa ending of this month ya ba da 1.5.
za a haɗa masa komai da komai.
Za a haɗa masa komai da komai.
To Hajja Salma, kamar zai samu akwati nawa?
Shida.
Kai, wannan ai garaɓasa ta yi yawa.
Wannan kyauta ce ta mutanen Arewa ta jin daɗin mu'amala da ku.
Da ma dai ina da wani aboki da zai ƙara aure, kin ga da.
A'a, da ma dai kun gama shiryawa da budurwarka.
A'a, a'a, Hajja Salma, ga kayan nan dai, sa dai a nan. Sa dai a nan, rufa mun asiri, so nake in na koma gida in ci abinci yau. To alhamdulillah, Hajja Salma, kafin mu rufe shiri, ban sani ba ko kina da wani abu da kike so ki ƙara jan hankali ko shawara Ko kuma wani abu da kamar ya shige miki duhu wanda ba mu tattauna ba, ko abin da yake daminki a irin business ɗin misali, ko kuma wani abu da kike so ki ƙara jawo hankalin mutane su ƙara dagewa, musamman 'yan uwanki mata.
Problem ɗaya ni da nake son in ja hankali a kai shine da mai siya da mai siyarwa, dukan mu mu dinga haƙuri da juna. Soyayya ya kaki ki siyayya wajena. In kin siya na ƙaru. Misali, ni na ƙaru ma in kin siya. In ba ki siya ba, ba zan ce na faɗi ba, amma na fi so ki siya. To sometimes mutane suna da wani abu ɗaya, ku dinga mana uzuri. Misali, ko da budurwa ce tana gaban iyayenta, to ya kamata a ce tana da lokacin iyayenta. To su kuma customers suna da abu ɗaya, suna son immediately in sun maka magana ka amsa. Muna da aure, muna da yara, muna da 'yan uwa, mu ma muna da personal life ɗin mu a gefe. Ba zai yiwu a ce 100% muna online ba. Misali, ko da yaron shagona a yanzu bai da aure, amma wata ran zai yi aure. Ba zai zamana a ce ana so a gan shi online 24 hours ba, ba zai possible ba. Ya zamana dai daga safe zuwa ƙarfe 6 in an neme mu muna online, most especially shi. Ina yawan samun problem da customers kan cewa bana reply da wuri. Wannan shine ko a Lagos base ɗin. Ta ce Hajiya Salma ba ta reply da wuri, ba ta waybill da wuri, ba ta waye, ba ta kaza. Ni mace ce mai aure, mai 'ya'ya. Ba zan zauna online ko da yaushe ina riƙe da waya ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa for now da na samu shago, customers ina na arewa sai na yi handle ɗinsu zuwa wurin yaron shagona. Ni kuma sai nake facing ɗin na Lagos base. Tunda dukkaninmu mukan kawo kaya, mukan tallata wa juna. Kaga shi na bashi na arewa, shi yana handling ɗinsu, ni ma ina handling ɗin. To shine na samu sauƙin abin. Amma da kullum complaint ɗina yake. Customers sun ba su same ni ba su kira Maloda, "Hajiya, in Allah ya yarda ba zan sake siyan kaya ba kaza." To duk ku yi haƙuri. Yanzu Hajiya Salma za ta gyara. Mun ma gyara, muna kan za mu kuma ci gaba da gyarawa.
Masha Allah.
Wayanda suka gudu su dawo.
Eh, gaskiya ku dawo, ku dawo. Ni ma shaida ne, na ga zahiri. Hajja Salma, kafin na rufe, da Allah ina son ki kalli kyamara da kyau. Cikin kalma ɗaya zuwa biyu zuwa uku, wace shawara za ki ba wa mata akan alfanun dogaro da kai na sana'a?
To, gaskiya shawarar da zan ba wa mata, zamani ya zo da taimakekeniya tsakanin mata da mazaje yana da amfani. Yau ko mijinki Dangote ne misali, iyayenki suna da, ko iyayenki ma sun fi mijinki kuɗi, kika ɗau 5 kika ba su, wallahi za su ji daɗi. Ka fahimta?
Na'am.
Idan kika ko baki ɗau kuɗi kin ba su ba, kin fita kin siya abu a hanya kin ba su, kika je gida kika gaishe su, kika kawo musu, ko da sun fi ƙarfin wannan abin, za su ji daɗi kan cewa ai 'yarsu ce ta ba su. Don haka mata, ku dage da nema, amma a tsarkake zuciya. Ba wai kuma don kin fara nema kina samu ki ce za ki rena mijinki ba. Misali, matan aure akan ku zan yi magana. Wallahi duk wani ci gaba da kika samu albarkacin wannan auren ne. Da daɗi da ba daɗi, ki yi biyayya wa mijinki ko da kin fisa kuɗi. Saboda ba mamaki albarkacin wannan auren yasa kike ganin ci gaban kasuwancinki. Duk ran da aka ce babu wannan auren, to kasuwancinki zai iya dakwafewa.
Gaskiya ne.
Ni dai a nawa experience ɗin. Kuma a dinga haɗa hannu ana taimakawa mazaje. Ba wai ina nufin komai ya sake miki ba, a'a. Idan na ce taimako, yau da gobe sai Allah. Zai iya tashi, time zai iya zuwa na school bai da kuɗi, ko kuma kuɗi bai shigo ba, ko something like that. In kina da shi ki biya. Ba komai ba ne, 'ya'yan nan suka girma, wallahi kafin ubansu ya ci amfanin su, ke kin ci so 10. Wannan abu ne na rayuwa da kowa ya sani. Kafin 'ya'ya su taimaka wa uba, sai sun taimaka wa uwa sama da so 10. To idan kika duba wannan abin, ya kamata ki yi supporting, ku tsaya ke da mijinki, ku haɗa ƙarfi da me ake cewa Da ƙarfe, ku taimaki juna, ku duba 'ya'yanku, wata ran za ku ci amfaninsu.
Da ƙarfe.
Ku kuma maza, ku yi haƙuri, ku cire kishi, ku ba wa mata dama su nema, in dai hanya ce ba hanyar da ta saɓa wa addini ba, to kai supporting ɗin matanka 100% akan nema. Shine abin da kawai zan iya cewa masu kallon mu.
To, muna godiya Hajja Salma da kika ba mu lokaci, kika taso ka'in da na'in tun daga jihar Lagos domin mu tattauna da ke a shirinmu na Arewa Talent Show.
Mun gode sosai, kuma Allah Ubangiji ya cika miki burinki.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan kamfani naki.
Amin.
Allah ya ƙaro dubun kwastomomi.
Amin.
Hajja Salma, zan rufe shirin ba mu yi magana akan anko ba.
Ah, shine abin da na fi so.
To, dan na san kina haɗa anko ne, shi yasa na yi magana.
Anko idan kuna son anko, ko da ya kai pieces 1000, ba alfahari nake ba, daga kan lesi atamfofi za ku samu ba tare da an canja muku ba.
A Hajja Salma, wasu na canja anko?
Eh, idan misali wasu ba su da kuɗin da za su ɗauka gaba ɗaya. Sun je sun samu vendor, ba wai ina nufin ina da kuɗi ba. Sun samu wacce kila ba ta da jari sosai, suna son anko pieces 200. Su kuma ankon nan ba su da kuɗin da za su ɗauko. Sai su ce suna son anko pieces 200, ita kuma jira take su ba da kuɗi ta je ta siyo.
Ta siyo.
Kaga da sun tashi sun ba da kuɗin kila pieces 20, 20 ɗin nan fa ita ta je ta siyo. Tana kwaɗayin ita ta cire ribar ta, ko ribar nata ba za ta haɗa a ciki ta ƙaro musu ya zama 25 ba ko 22. By the way ɗin da su kuma za su gama sai da 20 su zo su ce za su daɗa ƙarawa, to fa ankon nan ya ƙare, wasu sun ɗauka. To amma idan ka zo ka ce kana son anko, ko da baka da kuɗi, za mu iya siya mu ajiye maka. Ba za dai mu baka ba baka ba da kuɗi ba, amma za mu maka bidiyo anko in ya kai pieces 100 nawa ga sha a ajiye. In kuɗin 20 ka turo, a tura ma, in 50, har ku gama karɓan ankon ku. Ka fuskance ni?
Na gane.
Yawwa, shine daɗin anko a wajenmu. Za mu iya saka dukiyarmu ko da da ƙaramar riba mu ajiye muku.
Masha Allah.
Har ku gama karɓa.
To alhamdulillah. Masu kallon mu, mun gode da yadda aka ba mu lokaci. Za mu katse wannan shirin namu a nan, ba wai don muna so ba, saboda Hajja Salma na da abun faɗa da yawa. Idan na ba muku Hajja Salma, za ta ƙara muku ilimi ne sosai akan fannin kasuwanci. Za mu ƙara gayyato ta wani lokacin idan Allah ya ba mu iko.
Insha Allah.
Da haka nake ce muku assalamu alaikum, Allah ya sada mu wani lokacin.
Amin ya Allah.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent.